To alhamdulillah jama'a, da yau abin da yake ƙoƙarin faruwa ya faru, da yau duniyar musulunci ta tashi da farin cikin da ta daɗe bata tashi ba, da al'ummar musulman duniya a yau ɗin nan ba a san irin murna da farin ciki da za su yi ba. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da Netanyahu yake ƙoƙarin tashi yayi tafiya a jirgin sama. Daidai wannan lokacin kuma dakarun musulunci na Yemen wanda suka ɗauki alƙawarin kashe su da hannunsa, ko suna so ko yana so ko baya so, inda suka yi alƙawarin cewa za su kashe sa kamar yadda ya kashe musu firaministan su, kamar yadda ya kai musu hari, suka ɗau alƙawarin cewa su za su yi sanadin sa. A yau fa saura kaɗan su Allah cika musu burin su, kuma aka samu akasin haka. Dakarun musulunci sun yi assassinating ɗin jirgin Netanyahu a daidai lokacin da suka ce da ya ƙara wasu lambobi a sararin samaniya, jirgin nan ya ɗan ƙara sama, da a wannan lokacin za su harbo missile ɗinsu, saboda sun riga sun seta komai, suna da labarin tasinsa kuma suna da labarin inda zai je. Netanyahu ya tashi bai yi tafiya mai nisa ba, aka sanar da wannan jirgin ya yi ƙoƙarin dawowa ya sauka. Daidai da jirgin ya sauka, daidai kuma ga missile ɗin dakarun musulunci ya zo ya dira a kusa, wato a kusa da gurin da jirgin ya sauka. Da jirgin bai sauka ba ya ƙara sama, da wallahi sai dai mu ce Allahu akbar, mai gama ta riga ta gama. Nan take ba dakarun musulunci suka ƙara fitowa suka yi masa warning din cewa mu muka ɗau alƙawari kuma muka ce sai mun cika, kuma suka ƙara rantsewa da Allah sai sun cika, inda suka ce su ne ajalinsa, duk inda zai je da kuma inda zai yi rayuwa sai sun kai sa, sai sun harba masa, kuma su tabbatar, kuma suka tabbatar wa duniya cewa wannan harin da suka kai masa yau fa hakan yake nuna cewa fa su za su ga karsan sa kuma suna bibiyan sa, inda kuma suka ce za su ci gaba da kai hare-hare, amma fa alƙawarin da suka ɗauka na ganin bayan Netanyahu ko da rai ko a jirgin sama ko su shiga da kafa ko kuma a cikin inda yake a kwance ko kuma ma su hana shi maganar safuri, suka ce in dai zai yi tafiya, in dai fa zai tafiya a jirgin sama, to su tabbatar da ya tabbatar da cewa fa za su kai masa hari, kuma suna nan suna bibiyan sa. Inda Netanyahu bai yadda ba fa da maganganun da suka faɗa, sai yau ya tabbatar da cewa eh, lalle za su iya aikatawa. A lokacin da ya ƙoƙarin tashi, bayan ya tashi aka sanar da shi cewa ana bibiyan sa kuma ana ƙoƙarin assassinating din jirgin sa, yayi saukar gaggawa. Saukar gaggawa sa ke da waya da ke da wuya, sai ga missile ɗin dakarun musulunci ya zo ya wuce ta kusa da gurin, inda a yanzu haka Netanyahu yana nan, ko kuma ce al'ummar su suna nan cikin tashin hankali. Saboda haka mu ci gaba da yi wa dakarun musulunci na Yemen addu'a, Ubangiji Allah cika masa burinsu. Sun ɗau alƙawari, kuma su kun san cewa in fa suka ce za su yi to sai sun yi ne. Idan suka ce za su yi sai sun yi ne. Idan suka ce sun yi kuma sun yi ne. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura su akan wannan azzalumin. Wato jama'a, yau ma fa an kuma dakarun musulunci sun sake wani sabon kwanton ɓauna a yau, wanda suka tare suka kashe ɗaruruwan sojojin mamaya, kuma suka kama saura a hannu, kuma suka jakkatar da saura a wasu yankuna na Gaza. A lokacin da ƙasar mamaya take ikirarin cewa ta kakkaɓe su, take shaida wa 'yan ƙasar ta cewa su kwantar da hankalinsu, yanzu ba maganar dakarun musulunci waɗanda suke cikin Gaza, kawai ta kakkaɓe su, za ta je ta ci gaba da share waje ne. Hakan yasa take ta ƙara linka sojoji, take ta ƙara kutsawa, duk da ana kashewa, duk da a rana ɗaya ba a kashe ba, za a kashe 30, 40, waɗanda ba ma fitowa muna faɗa, wa'anda kuma wanda ba ma fitowa muna faɗa, banda uku huɗu wanda ba ma iya fitowa muna faɗa saboda ba masu yawa ba ne. To a lokacin da suke ganin cewa sun yi mamaya ko kuma suna ta ƙoƙarin kutsawa inda da ba sa iya shiga kuma suke ƙoƙarin shiga, to nan take fa dakarun musulunci suka fito musu a yanzu yanzu nan cikin daren nan, inda suka musu kwantan ɓauna, suka kashe ɗaruruwa fa, suka lalata manya-manyan motocinsu kuma suka kama sauransu. To a yanzu haka dai ƙasar mamaya tana nan tana iban gawawakinta a Gaza tana kaiwa Jerusalem, tana kaiwa Jerusalem, ba fa ta kai Tel Aviv ba, ko kuma ta kai Haifa, ko kuma ta kai Galili, yankin Galili, ba wai ta kai nan ba. Saboda me? Saboda tana ganin cewa idan ta ebo a nan gawawwakin da aka kashe, ɗaruruwan gawawwakin da aka kashe, musamman 'yan ƙasar suka tabbatar da cewa ga sunan jirage helicopter suna sauka da gawawwaki wayanda aka kashe a Gaza, ko 'yan ƙasar za su fito zanga-zanga ne, musamman a jiya, saboda irin ƙaryar da su suka yi musu akan cewa an samu zaman lafiya, ko kuma in ce sun karɓi Gaza. To yanzu dai suna nan asibitin Jerusalem shine yake iban wa'annan gawawwakin da kuma wa'annan marasa lafiyan da kuma yake sintiri da zuwa da dawa. Dan a yanzu haka jirage huɗu sun sauka, banda wasu jiragen da suke ƙoƙarin zuwa su ɗauko matattu da kuma raunatattu. Ubangiji Allah ya sa yanda suka shiga Allah ya fito da su a haka. Yanda suka tura suka shiga suke ikirarin cewa sun samu nasara sun ma ƙwace ta, suke ta ƙara tura sojoji. Allah ka ba dakarunmu dakarun musulunci nasara. Duk sojan da ya fita to kar ya dawo da rayuwarsa. In kuma ya dawo da rayuwarsu, to Allah ka ɗauke hannunsa da ƙafafuwansa ko ka ɗauke idansa, ya zamto dai ba zai taɓa amfani a duniyar nan ba. Kuma gashi na an kuma a sa ƴan uwanmu na Gaza a cikin addu'a, saboda duk wani zafi da ƙasar mamaya ta ɗauka fa a yanzu ba inda take zuwa ta huce sai kansu, ba inda take zuwa ta huce sai kansu. Idan nace sai kansu, ba fa akan dakarunmu ba, Akan dai wa'annan talakawa da kuma 'yan gudun hijiran da suke zaune a cikin gida ne burabuzai suna buƙatar addu'ar ku sosai. A ci gaba da yi ma kuma dakarun musulunci addu'a, duk da irin shirin da ƙasar mamaya take yi da irin tura wannan sojojin da ta yi. A yanzu haka tana nan tana ikirarin cewa ta ware sojoji ƙwaya 30,000 za ta ƙara tura su cikin Gaza domin a yi a gama da wuri. To na daɗin da ta tura ma sama da 50,000 ɗin ba abin da suka yi, kuma barantana yanzu. To wayannan da suke ciki ɗin, Ubangiji Allah ya ƙarar da su. Wayanda kuma suke ƙoƙarin turawa domin kakkaɓe su, su ma Allah sa yanda suka fita kasu da rayuwarsu. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato a rayuwa fa aka ce an riga an sha gaban ka, an riga an sha gaban ka kenan, ba abin da za ka yi sai addu'a. Duk irin meeting ɗin da ƙoƙarin da haɗa kan, duk irin meeting ɗin da Larabawan nan suke yi da ƙoƙarin haɗa kansu domin gujewa ƙasar Amerika da ƙasar Yahudu, Netanyahu ya fito ya yi magana ɗaya wanda sai mai hankali ne zai gane inda magana Netanyahu ta dosa. Netanyahu ya fito ya tabbatar wa duniya, kuma bai yi magana a kansu ba, duk da dai su ya jefa wa maganar, amma ya jefa duniya gaba ɗaya. Netanyahu ya fito ya tabbatar wa duniya cewa in dai kana riƙe babbar waya, wato wannan wayar da kake kallo na da ita, to fa kai ma zai iya sarrafa ka. In dai kana riƙe kwamfuta ko kuma kana hawa mota ko kuma kana amfani dai da waya, kana amfani da waya da TV su satellite ɗinsu, ya ce fa in dai a duniyan nan kake, a doron duniyan nan kake, to zai iya sarrafa ka. Zai iya sarrafa ka, ma'ana ta kai a hannunsa kake kuma kai yaransa ne, sai abin da ya ga dama zai yi da kai, zai yi da kai. In ya so ka rayu, ka rayu, idan ya so ka ƙi rayuwa, ka ƙi rayuwa. Netanyahu ya fito ya yi wannan maganan ne ba wai akan Qatar ko Dubai ko Saudiya ba, duniya ya yi wa. Amma su wa jefa wa magana? Su ne wa'annan ƙasashen Larabawan, a lokacin da suka ɗauki komai suka miƙa musu, tsarin kwamfutar su, wayoyinsu, tsarin network ɗinsu na rayuwarsu, kai komai nasu, in dai ɓangaren rayuwa ne, da ɓangaren waya, ɓangaren mota, duka su suke yi musu. Daidai lokacin da suke ta kallon su, su koma wannan gefen, su koma wannan gefen, inda ya fito ya tabbatar musu da cewa fa in har suna riƙe waya, ba fa wai ƙasashen Larabawa ba, har kan duk duniya, sai dai ƙasashe guda uku wanda kuma su ma ba su gama fita daga cikin sharrinsu ba, suna nan suna cikin sharrinsu. Ƙasa biyu ne wanda za a iya cewa sun fita daga cikin sharrinsu, ƙasa ɗaya kuma tana nan tana ta ƙoƙarin ta ga yadda za ta fita a cikin sharrinsu. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Rasha, inda duk wani abin da kuke gani ba ta amfani da Google, ba ta amfani da duk wata holder ko kuma wata waya wanda ta dangance su. Haka kuma ƙasar China ita ma ta fita da wannan. Sai kuma yanzu da Jamhuriyar Musulunci, inda ita ma take ta ƙoƙarin ƙirƙiro abubuwanta wajen gujewa kayayyakin ƙasar Amerika da kuma sauran ƙasashe. Take ƙoƙarin ƙirƙiro wayoyinta, holdodinta, a barnamin ɗinta, kayayyakin harakokin kwamfutocinta, komai ita da kanta take ƙirƙirawa kanta. Dama China ta daɗe da wannan, a Rasha ma ta daɗe da wannan. Amma in har ba wa'annan ƙasashen guda uku ba ne, to fa Netanyahu ya ce kai ma kana kan target. Kuma wannan abin, idan ba ku manta ba, ya faru a 'yan shekara ɗaya da suka wuce, lokacin da Netanyahu ya yi amfani da wayar salula a ƙasar Labanan a wajen akan dakarun musulunci na Labanan kenan, inda ya dinga tayar musu da wayoyinsu suna yi musu ɓanna. Wanda kuma wannan abin da ya amfani da shi na wayoyin nasu ba fa akan wayoyinsu da take a feja ba fa, har akan wannan Android ɗin naka, Netanyahu idan ya ga dama zai iya dannawa ba mai tashi a jikinka. Amma fa wannan abin ya yi wa duniya ne, amma su Larabawan ya jefa musu, ya jefa wa magana, inda ya nuna musu cewa ku yi duk abin da za ku yi fa, ku fa a hannu kuke. A yau idan muka ga dama za mu iya kashe ku gaba ɗaya. To saboda haka ba abin da za mu yi wa ‘yan uwan musulmai na yankin Gabas ta Tsakiya, musamman waɗanda suka ɗauki wa'annan mutanen masoyansu ko kuma allolinsu ko kuma waɗanda za su kare su, ba abin da ya kamata mu dage da yi musu addu'a ita ce addu'a. Ba abin da ya kamata mu dage da yi musu ita ce addu'a. Mu dage da yi musu addu'a saboda suna cikin tarkon da sai dai Allah ne kaɗai zai fitar da su, kamar yadda Allah ya fara motsar da su suna ta ƙoƙarin fita. To a mu dage da yi musu addu'a tunda dai Allah gano hanya kuma suna ƙoƙarin dawa. Amma Netanyahu ya fito ya tabbatar wa duniya cewa duk kowa a duniyar nan zai akan target ɗinsa yake, idan ya ga dama zai iya sarrafa shi. Saboda haka sai dai mu ta addu'a, Ubangiji Allah ka mana hanyoyin da za mu ƙirƙiri abubuwanmu da kanmu, mu daina amfani da abubuwansu, saboda already kar su je su mana sharri. A ci gaba da addu'a, ana nasara. Tunaninmu ko a sashenmu cewa Jamhuriyar Musulunci rikicinta ya tsaya ko kuma an haƙura da kai mata hari, ashe abin ba haka yake ba. To a yau ɗin nan sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suka fito suka sanar da cewa sun kama jirage ƙwaya 719 a Persian Gulf, a bakin ruwanta, kuma wa'annan jiragen na leƙen asiri ne, inda suke harba su a daidai bodar Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci take amfani da makamanta da kuma makamin kariyarta na zamani take jawo wa'annan jiragen take ajiye su. Jama'a, ba fa take harbe su ba.
Ba wai ta harba musu missile lokacin da ta hango su ta yi bandejin su ba, a sauko da su take tana ajiye su, sai da ta ajiye jirage ƙwaya 719. Tun lokacin da muke tunanin cewa ai yaƙi ya ƙare, yanzu sun rabu da Jamhuriyar Musulunci, sun kasa yi mata komai, wallahi tafi ƙarfin su ne. Kullun sake fitowa da sabon salo take yi, kuma Jamhuriyar Musulunci ganewa take. Kullum sun yi yunƙurin su kutsa ta ƙasa, abin ya gagara. Sun yi yunƙurin su haɗa musu 'yan ta'adda, abin ya gagara. Sun yi yunƙurin su fito mata sararin samaniyar ta, Jamhuriyar Musulunci kullum ƙara ƙirƙiran tauraron ɗan adam take, tana jefa sa sama, da ma mai jawo bayanai, da ma kai wani tauraron ɗan adam ma ba za ka san aikin su ba heshi wanda ta sararin samaniya ko kuma ta leƙen asiri ta wani guri ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa yanzu aka koma bakin bodan ruwan Hormuz kenan, Persian Gulf, ake neman wata ƙofa, wata kafa da za a yi mata duka ɗauka a kai mata wani mugayen hari, amma abin ya gagara. Inda sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci kullun sauke jiragen nan suke, jawo su suke, suna zuwa suna ajiye shi, inda yau suka fito suka tabbatar wa duniya cewa sun sauke jirage ƙwaya 719, ƙwaya 719. Wallahi wa'annan jiragen aka tura su wasu ƙasashen, ba ma wai a tura su da sunan yaƙi, wallahi sun tashi wannan yaƙin, sai sun tashi wannan ƙasar, sai sun tashi wannan ƙasar. Amma kullun jefa su suke yi domin nemo musu kafa da ko kuma sato musu bayanan sirri, ko kuma su samu wata ƙofa da za su kai mata wani hari. Dama suna nan suna shiri, saboda Turawan nan da ita kanta American din da kuma ƙasar Yahudun sun tabbatar da cewa idan akwai wannan ƙasar mai albarka, wato Jamhuriyar Musulunci, in dai akwai ta a Middle East fa, to samun nasara a tattare da su zai yi wahala. Kuma in dai akwai ta fa, to fa sai sun ita din sai ta kawo ƙarshen su, kuma bi iznillahi sai ta kawo. Shi yasa ta ko ta ina ƙoƙarin shigar ta take suke, ita kuma tana ta ƙoƙarin kare kanta, kuma tana ta ƙoƙarin taimakar wasu da kuma sharrin wa'annan makiyan. Saboda haka sai mu dage da yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a, musamman irin wannan gagarumin nasarar da ta yi wanda sojojin ruwan.